A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin gwano. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 39, babul ba'i, babi da yake magana akan harfin ba'i, yake cewa shi gwano a cikin mafarki maƙiya ne raunana, ko kuma a'a wasu sojoji ne ko abokan yaƙi wanda lalle ba su cika alkawari ko amana abin da aka yi a rubuce a kansu, suna da yaudara. Kuma lokacin yana nuna cewa a'a bacin rai ne da baƙin ciki saboda abin da ya sa lallai yana cizo shi gwano. Wasu ka ce a'a wani mutum ne miskini za a haɗu da shi a yi mu'amala da shi, amma daga ƙarshe zai ci amana. Kai mafarkin gwano jama'a yana da faɗi, yana da yawa, sai dai a ci gaba da bibiyar mu a lambobinmu da muke sa editing, ko kuma a ci gaba da bibiyar tashar mu ta Fassara Mafarki TV. Kila a iya samun wani bayanin da muka yi kila wanda ya fi wannan yawa. Jama'a muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.